Zauna. Ko baka san zama ba ne? Ikon Allah. Kuma kai gashi baka yi kalan masu shaye-shaye ba. To wannan wace irin larura ce haka? A'a. Me ke damunka? Kai. Bari dai a nemi ruwa ka yi wanka, maybe idan ka samu nutsuwa za ka gane daga inda kake. Yanzu dai zauna, ina zuwa, ina zuwa, in Allah yadda za a samu matsalar.
Salamu alaikum.
Hajiya Zainab, ya aiki?
Lafiya lau.
Wallahi wata matsala ce, akwai wani patient da muka samu. To na kira oga ya ce min ke kamata ki duba shi saboda yanayin da aka same shi ke ce cancanta da ki duba shi.
Oi, amma kun san yau Asabar bana zuwa aiki.
Haka ne, matsala ce wacce ba kowa ne ya kamata ya duba shi ba in ba ke ba.
Alright, ga nan zuwa.
To shikenan, na gode. Sannu da zuwa, Hajiya.
Sannu.
Ya aiki?
Lafiya kalau, ya naku?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina mara lafiya?
Gashi nan, Hajiya.
To, ba sunanka?
Ai baya magana. In kai magana sai dai ya kalle ka.
To, amma sai dai gaskiya kwana biyu zan ina son hutu, ba na son in zo gurin aiki.
Ai Hajiya, taimako zaki domin wannan aikin ki ne.
Sai dai zan yi ma Alhaji magana. Sai in ɗauke shi in mai da shi gida. In dinga observing ɗin shi a can ko Allah zai sa mu dace.
To shikenan.
Zuwa gobe zan kira ka a waya, abin da muka yi da shi sai in sanar da kai.
To shikenan, na gode Hajiya.
Bari in koma gida.
To shikenan, a sauka lafiya.
Yes! Na wuce har yanzu baki je ko ina ba.
Wai kai Aliyu. Ba ka ce mun very soon za ku fara exam ba?
Eh, wallahi na ce.
Amma shine kake buga game? Instead a ganka da littafi kana karatu shine kake buga game?
Daddy, wallahi bai da wani aiki a gidan nan kullum in ban da buga game.
To laifin waye, ba laifin ki bane? Ya kamata ke zaki nusashe shi abin da ya kamata. Amma kina biye mai, ke ma game ɗin kike yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya.
Na'am, sannu Alhaji.
Na zuwa.
Hajiya.
Na dawo.
Hello. Ma ya aka yi na dawo gida ban same ki ba kuma na kira wayanki a kashe?
Na je gurin aiki ne.
Gurin aiki? Ba Monday ne ya kamata ki je gurin aiki ba?
Haka ne. Wani sabon al'amari ne ya taso a gurin aikinmu. Shi ne suka min waya na tafi. Al'amarin dai Alhaji, wallahi in ka gani abin tausayi.
Iko sai Allah. To Allah ya sauke.
Ina son in roƙe ka wata alfarma in ka yadda.
Na menene?
Ina son yaron da aka kawo shi patient ɗin gurin aikinmu. Ina son in roƙe ka in ka yarda in kawo shi gida saboda in dinga mishi treatment, in ba shi kulawa.
To, wannan wani sabon al'amari ne daga gurin aikin naku, treating inpatient ɗin a gida za a yi ba a asibiti ba?
A'a Alhaji, wannan dai yaron ne ya bani tausayi da kuma in dinga observing ɗin shi tunda bai san yadda hankalin shi yake ba.
To wannan ba zai zama damuwa ba ai. Ko? Ba damuwa, ki kawo shi.
To, na gode sosai, Alhaji.
Ba komai.
Thanks a lot.
Ah, Aliyu, ina ganin in ya zo sai ya zo ku zauna tare a ɗakin ka ko?
Daddy, ɗakina kuma?
Ɗakin ka mana.
Gaskiya ni dai ba ɗakina ba. Ba dai ɗakina ba, sai dai a sama mashi wani waje. To me yasa ma za a kawo shi gidan nan? Gidansu ne?
Cika da wata magana. In ba gidansu ba ne, mahaifiyarka ce fa take wannan magana, ta nemi alfarman a kawo shi. Saboda aikinta ne.
In ya so Maryam, za ki ringa lura da shi in na tafi aiki.
Kuma gaskiya ni ba zan iya ba. Abubuwan da ke gabana ya ishe ni. Wannan kuma aikin ki ne ai, ba aiki na ba.
Iye, shugaban 'yan rashin kunya.
Maryam, wai dan Allah dan Annabi me yake damun ku ne ku? Shikenan mahaifiyarki ba za ta yi magana ki ce to ba? Ku kuka haife mu ko mu muka haife ku? Har kuna wani buɗe baki ke ba za ki iya ba, aikinta ne, aikinta ba mahaifiyarki ba ce? Ba na son shashanci.
Kai kai kai, ya haka, ya haka.
Wannan ya raina mun wayo wallahi. Tun ɗazu ina cin abu sai kallo na yake, yana raina mun wayo, yana yin abin da nake, yana kwaikwayo na.
Baka san halin da yake ciki bane ai. Idan kai abu ne yake kwaikwaya dan ya iya, sai an yi abu yake iyawa yake gani ya iya.
Ba wani lalla, ni kawai ya raina ni wallahi.
Da alamun bawan Allah nan ya fara gane wani abu a wa'annan takardar.
Hajiya, ina ganin tunda abin ya zama haka, me zai hana mu dinga kiran shi da Saifullah?
Kar ka ga jin ina son ka ka dinga wulaƙanta ni a gari, kar ka ɗauke ni kamar irin 'yan iskan sauran matan da suke.
Ƙaddara mai kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Zalunci ba kyawu mai wataran zai azabtu. Rayuwa ko mutuwa na gun Allah sakin halittu. In ya so ba mai cutar ka ya kare kana.